To madalla, yanzu ga labarin naku ɗaya na bin ɗaya. Bankin Duniya ya amince a ranar 28 ga watan Junin shekara ta 2024 da wani zuba kuɗi domin tallafa ɓangarorin noma da kiwo a Nijar na sefa miliyar 214. Wannan shirin zamantar da kiwo da noma zai shafi shekaru 12 kuma bisa matakai uku a biye da juna. A ƙarshen shirin mutane miliyan 5 ya kamata a ƙarfafa tsaron abincinsu da kuma abinci mai gina jiki, kuma mutane miliyan 3 za su iya jurewa haɗuran sauyin yanayi. Haka kuma shirin zai taimaka kyautata a samun albarkatun noma da kiwo da kuma zamantar da ɓangarorin biyu. A yau aka kawo ƙarshen baje kolin irin shuka da abinci a Sukukutan da Dogon Dutse a yankin Dosso. Baje kolin da aka shirya daga ranar 28 ga watan Juni zuwa 1 ga watan Julin shekara ta 2024 tare da ƙungiyar ONG Swiss Aid Niger. Magidanta 1,400 suka amfana da jika 60 domin sayan abinci da irin shuka, a cewar Ibrahim Abubakar Danda na Swiss Aid Niger a cikin rahoton Aliyu Bawa.
Foire kin mun tsara mataki biyu. Mataki na farko shine ta Sukukuta don bénéficiaires na Sukukuta. Na biyu shi kuma shi za a yi ta Dogon Dutse saboda mutanen Ɗan Katsari da Matankari. Waɗannan mutane duka magidaje 1,400, kowane za a bashi tallafi na abinci da kuma tallafi na iri, abin zai sai iri. Ticket za a bashi na abinci, kowane zai samu ticket na jika 50 je sai abincin da ya so nan cikin baje koli. Kuma kowane zai samu ticket na jika 10 da ya sai iri wanda ya so da ya ta shibka. Wannan tallafi kenan, kowane magidaje zai samu jika 60 wanda zai sai abinci kuma zai sai iri. Tun lokacin damana ne an sani, kuma damana an san ba ta zama da kyau ba, wani wuri abin ya faru bai fara ba, kenan wasu na jiran su iri, wasu na jiran su sake shibka ma. Sai sa an kashe wannan lokaci. Muna fata Allah ya taimaka kuma gurin an sa a cin mishi, kuma Allah ya ba mu damana mai albarka.
Cikin tsarin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro, wani kamfan rarraba gidan sange mai magani Milda ya gudana a Gudumariya, yankin Difa. Kimanin gidan sange mai magani 82,000 ne za a rarraba wa mutane kusan 74,000, a cewar Abdulaziz Ari, jami'in kula da cutuka a likitar Gudumariya kuma mai kula da wannan kamfe, a cikin rahoton Muhammadu Mado.
On a mis en place un comité.
Mun girka wani kwamiti da zai kula da tahiyar da ayyukan tun daga farko har zuwa ƙarshe da za mu yi raskunar gabaki ɗaya. A wannan kamfen gidan sauro ne ɗaya za a ba mutum guda, in kuma mutum uku ne a wuri ɗaya sai a ba su gidan sange biyu. Muna kiran al'umma kada su sayar da gidan sangen. Da zarar mun ga ana sayar da shi a kasuwa, muna aiki hannu da hannu tare da jami'an 'yan sanda. Za mu duba mu ga daga wace asibiti ne aka fitar da wannan sangen cikin kasuwa, saboda kowace likita tana da nata tambarin jikin sangen.
A le numéro de lot dans les ballots.
Cutar banƙararrun ƙafuwa cuta ce da ke shafar ƙananan yara. Idan ba a kula da ita ba da kyau, tana iya zama mai haɗari ga lafiyar yaro da kuma rayuwar tasa. Hamma Alkasum, dokta a asibitin Cure, ya yi wa Habiba Ahmed ƙarin haske kan wannan cuta.
Le pied-bot, c'est une maladie.
Cutar murɗaɗɗun ƙafafuwa da wasu yara ke fama da ita na faruwa ne ta dalilai biyu. Akwai wanda ake haifar yaron da ita da kuma wanda yake haɗuwa da ita bayan haihuwar shi. Wani lokaci al'amarin yana faruwa ne saboda wani jin ciwo ko kuma wata cuta. Idan ba a yi magani ba tun da wuri, yana iya zama larura ga yaron har ya girma da murɗaɗɗun ƙahuwa, sai ya rinka ganin kan shi kamar wani nakashashe, sai ya shiga barace-barace, musamman ma idan ƙahuwan duka biyu ne. In an zo magani sai a yi shi kashi biyu. Da farko dai a daidaita ƙafafuwan a sa filatir. Na biyu kuma sai a yi yar tiyata don a ƙara daidaita lankwasar ƙafafuwan. Bayan an riƙe yaron na gajeren lokaci, daga nan kuma sai a sallame shi, a rinka kawo shi ana duba shi kai a kai.
À faire des séances de suivi.
Kamfan ƙasa na yi wa yara takardun ƙasa ko na haihuwa ya soma tun ranar Juma'a da ta gabata a ƙasar Nijar tare da taimakon ma'aikatar cikin gida da kuma tallafin ƙungiyar UNICEF. Makasudan shine na shafar yara miliyan 1 a cikin ƙasa da zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Sidiku Musa, shugaban ƙungiyar EPAD Nijar, ya bayyana muhimmancin takardun ƙasa ga yara a cikin rahoton Rafika Atayar.
Il y a encore quelques années,
Ya yi 'yan shekaru da yara biyu ne cikin uku ake samun tantancewa a lokacin da aka haife su, wanda hakan Ya yi matuƙar tasiri a fuskar kariyar waɗannan yara, musamman 'yancin samun ilimi da kiwon lafiya. Akwai waɗansu 'yanci da ke kare su da ke da nasaba da 'yancin samun takardun haihuwa, musamman sanin yaro a fuskar doka yana dafawa gwamnati da hukumomin da'ira damar yin tsarin ci gaban yankin. Wasu ɓangare kuma kariya ce, misali riƙe yarinya ta yi karatun boko har shekaru 16. Takardar haihuwa ce take sa a san wannan. Wasu iyaye sakaci ne, wasu iyaye nawa ce take sa a haifi yaro ba a yi sanarwa ba.
Laxisme, les enfants naissent, ils sont pas déclarés.
A yankin Difa wannan shekara baciyar ruwan kogin Komadugu Yobe ya janyo asarar rayuka ta hanyar nucewar yara. Game da wannan, shugabannin al'umma suna gargaɗin uwayen yara da su sa ido kan ɗiyansu, kana hukumomi su ɗauki matakan magance wannan matsala, kamar yadda Abba Gana, shugaban al'umma a Bosso, ya shawarta a cikin rahoton Abdullahi Maina.
Uwaye su ne kamata in yara sun wuta su san yaran su ina suka tafi kuma ina za su, daga ina suke, su rinka bincikan su. Yara kenan da kogi ya zo tahiya za su yi, wancan ya huta ya ce wane kogi ya zo ko zan mu mu gani, daga nan za a shiga ruwa. Garin wasa a ce yaro ruwa ya ɗauke shi, wani za a samu a huɗu shi da rai, wani kuma haka za a rasa shi. Wani sai an yi kwana 3 ma ana neman shi cikin ruwan ba a same shi ba. Akwai yaran da sun sabka a makaranta sun yi kogi sun maida wajen wajen wasa. Kenan yaro ya huta ka tabbata da yaron na ya hanyar gida ko bai yi ba. Uwayen su wasu bisa neman su sai yaro ya zo suke ganin shi. Haka akwai uwayen da suke tsammin masa yaro a ce ai wani danki babu ruwa ta yi da shi da tashi ta jaje ne ta yi ta kuwa. Kenan su shugabanni ya kamata su tashi su waye ma uwayen yara kai da ma sauran jama'a duka mutane su gane da wannan hatsarin da yake tattare da kogi. Kogi kamar sabon abu ne, daga shekara sai shekara yake zuwa.
Ƙungiyar ma'aikatan da ake kira su na masu kwangila na Arlita sun gudanar da wani taro a ranar jiya game da matsalolin da suke fuskanta. A cewar ƙungiyar, mambobinta ba samun kulawar da ya kamata. Sakatare janar na ƙungiyar Suleiman Musa a cikin rahoton Muntari Abdullahi.
Su ɗauki sharji namu na likita da mu da iyalanmu. Ma'aikaci aiki za yi kai wata 3, wurin su wata 2 ba su samu albashi ba har yanzu. Ne muna son haraka kes wannan da ake hidda kuɗin mutane ba a kaiwa a kes, ita ma adiba muna son kowa a ce yana ɗaukar kuɗin kes na iyalin shi suna bunƙasa su. Dan saboda kes ɗin nan ita ce muhimmancin aikin. In baka da kes gaskiya kamar kana aiki ne babu. Yau muna son waɗanga da muke ma aiki su diba su gani. Yau ma'aikaci le premier zuwa har le 30 yake hawa yana maka aiki, amma har wata ya mutu yana tahiya yana dawowa bai samu albashi ba har yanzu. Kuma magidanci ne, magidancin nan baka san ba ya yake, kuma baka san ya yake ci da iyalin shi, baka bashi kuɗin shi ba. Kenan har yau dai akwai alaki kuma akwai haki. Kenan muna fata masu gidan gana mu su diba su gani wanda ya kamata su ma sun san da ya kamata a yi shi. Shekaru da shekaru waɗanga matsalolin su ne.
Man zogala na samun karɓuwa ga mutane dalilin cewa yana tattare da sinadarai masu gina jiki da kuma sinadaran da ke magani. Sai dai man na zogala yana da tsada sosai, kamar yadda Aisata Hassan ta bayyana, wata mai sarrafa man zogala da ke Tera.
Shi wannan man na zogale ana ganin yana da tsada, amma abu ne mai albarka, kuma yin shi yana da wuya sosai. Ku duba ku ga ko da uwar zogale gare ka, tiya ɗaya ta ɗiyan iri jikka 5 take. To ku duba ku ga tiya nawa muke iya amfani da ita kamin mu samu litar 1 na man. Dama dama ma mu da muka samu horo akan yadda ake sabulin, an je da mu har Ghana, an ƙara ba mu horo akan yadda ake sarrafa sabulin. Idan muka fitar da man, sauran sai mu yi amfani da shi mu yi sabulin. Kenan mu muna ma iya samun 'yan riba akan man nan na zogale. Akwai kayan aiki da ake iya amfani da shi, amma an ce a yi shi da hannu ya fi magani. Tunda ita mashin tana iya ƙone dukkan waɗansu sinadarai da ke ciki. Idan aka tatsi wannan man da hannu, lalle ba zai yi yawa ba, amma ya fi magani. Shi yasa mu da hannu muke aiki. Litir 1 jikka 100 yake, rabin litir shi ke jikka 50. Masu gidajen sayar da magani suke saye suna ɗuɗɗurawa, suna saidawa. Har ma 'yan ƙasashen waje suna saye a wajen.
Wasan Liga ta ƙasa ta ƙwallon ƙafa ta gudana a karo na 49 ta kammala a ranar Asabar a filin wasa na Tawa. Wasan ƙarshe da ya haɗa Wambai Atlantic Club da ke Maraɗi da AS University Abdulmumuni da ke Yamai. Wambai ta lashe wasan da ci 6-5, kuma ku riƙe cewa ƙungiyoyin biyu da suka kai final ɗin sun wuce kai tsaye a wasan Super Liga. To Sai rahoton mu na musamman. A kotu akwai lokaci wanda ake tuhuma da alkali da ke kula da shari'ar batun suke jituwa kan wata yarjejeniya cikin tsarin kula da shari'ar. Wanda ake tuhuma zai iya yarda da abin da ake tuhumarsa, sannan alkali yana yanke hukunci. Wani abu ne ɓangarorin biyu suke samu bayan amincewa da hakan? Wani lokaci ne ake iya yin wannan? Ƙarin hasken alkalin Agadas Umaru Gajere Bilal ya amsa tambayoyin Anise Karim.
La reconnaissance.
Amincewa na laifi hanya ce ta tuhuma da ke zuwa daga wani ɓangare na jami'an bincike da ke zuwa teburin babban alkalin ƙasa. Shi wannan alkali yana iya ƙulla yarjejeniya tare da wasu rukunonin mutane bisa ga waɗansu matakin yana iya.
Dama ce ga alkali ce duba hanyoyin samun jituwa wajen gudanar da shari'ar, kamar yadda Juju Umaru Gajere Mamman Bilal ya bayyana.
Ça ouvre le droit.
Yana ba babban alkali 'yanci na ya haɗa wata yarjejeniya tare da mai laifi ko wanda ake tuhuma idan a lokacin bincike ne ko kuma idan shari'a ce ta kai tsaye kafin ya bayyana gaban kotu. Na biyu, yana iya ƙulla yarjejeniya domin su amince kan hukunci da za a yankewa na kai tsaye ko na talala ko kuma a ci tara ko kuma dukkanin hukuncin biyu.
Ou une peine d'amende ou les deux.
Haka zalika batun amsa laifi yana da amfani sosai saboda zai kawo sauƙi ga lattin da ake samu wajen gudanar da shari'ar.
L'intérêt majeur, c'est que
Mahimmancin haka yana rage nauyin aiki. Batun bayyana ne a gaban kotu tare da amincewa da aikata laifi a rana ɗaya ko kuma washe gari. Akwai jujun da aka zaɓa ya yi aikin domin ya ɗauki takardun ya tabbatar da yarjejeniya. Tunanin shine kiyaye waɗansu rukunin tuhuma ga wanda ake tuhuma da ba a yanke masa zama gidan kasu ba, ko hukuncin ɗauri ne. Tuni a cikin kwanaki 3 cikin ya daɗe mutumin yana iya sanin sakamakon matsayinsa.
72 heures maximum de la poursuite, la personne est fixée sur son sort.
Ko da kuwa wannan tsarin wata dama ce ga mashara'antar ta samun garaɓasar lokaci na kula da kuma samun mafita kan shari'a daban-daban za ta iya amfanar wanda aka gurfanar, in ji alkalin na mashara'antar Agadas.